Ahlul Baiti Broadcasting Service, ABS, tashar 'yanci da sadaukarwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
Insha Allah. Lazum ina magana ne dangane da sauye-sauye da Imam ya kawo a fikira. Na farko, fikiran intizar, intizarul faraj, sauraron bayyanan ƙa'im ajjalallahu faraja. Me wannan yake nufi? Wasu abin da suka fahimta shine ba abin da za a iya yi sai ƙa'im ya bayyana, shine zai kawo sauyi. Saboda haka jira yana nufin idan zalunci yana ci gaba al'umma, ku zauna ku jira, ku ta fatan Imam ya bayyana. Wanda ya bayyana sai zai kawar da zalunci. Amma ko yanzu ba aikin ku ne ku kawar. To Imam ya sauya mutane fikira akan wannan, cewa jiran faraj bayan nufin tattara hannu ka zauna ba ne. In ba ka ba, me ma'anan hadisin da ke cewa afdalul amal al-intizar, mafificin aiki shine jira? In aka ce wannan aiki yana da ɗimbin lada, kai ka san abin da yake nufi kenan, yana da wahala ko yana da wahala. Wani aiki ne mai wahalan gaske, shi yasa ma yake da ladan gaske. Kamar a ce jihadi yana da ladan gaske, to kaga jihadi ba su sauran abu ne. To sai aka ce wannan mafificin aiki shine intizar. Wannan yana nufin ashe intizarul faraj ba su sauran aiki ba ne, ba zama ba ne. Da zama ne kawai ba zai zama kawai kana zaune kawai sai ya zama mafificin aikin ka shine ka zauna ba har ka mutu, ka zauna ka jira mutuwa kenan. Yana nufin za ku ahala zuwan ƙa'im ne, wanda shi in ƙa'im ya zo zai sami dakarunsa ne suna fafatawa, shi zai jagoranci su zuwa ga nasara. Za kuma a fafata ne a ji jiki sosai, har wasu su ce anya ko shi ne, kuma zo su yaƙe su ce ma ba shi ba ne. To kaga kenan shi aiki ne jawur za a yi kafin ya bayyanansa da ba bayyanansa, amma za a yi nasara. Wani abu guda da tabbas shine za a yi nasara. Shi ba za a murƙushe shi ba, ba za a fi ƙarfinsa a hana shi tabbatar da abin ba. Alƙawarin Allah ne, addini zai tabbatar da shi garban jalila. To intizarar faraj yana nufin za ku yi aiki ne domin bayyanan Imam, ba za ku tattara hannunku ne ku ga zalunci ku yi masa shiru ba. Ya cika har sai ƙasa ta cika da zulmin wajawar, sannan sai ya zo cika ta kitsa ɗan wa'adala. A'a, ku za ku yi aiki ne ku yaƙi wannan zaluncin har ya zo shi kuma ya ɗora ya sami dakarunsa. Tun zai sami dakarunsa ne yau za su tashi aiki. To sai shi bai shiru dangane da zalunci ba, sai zama ashe ko lalle kako da wahala, da wahala wannan jira din. Kaga ashe a fafata za a yi da azalumai. So azalumai su suna son su ta zaluncin su ne a yi musu shiru, ba ma kawai a musu shiru ba ma a ce abin da suke daidai. Wato abin da intizari yake nufi shine aiki jawar kafin a zamanar gaiba. Sai lokacin da ya fara magana, sai mutane suna ganin abin da yake ba daidai ba, ya sa kansa a harkan siyasa. Kuma a zo na muku bayanin to me ma'anan siyasa. Kun ga na faɗa muku cewa shi Imam sai ya ce ai ma'anan siyasa ba shine abin da waɗannan suke aikatawa. Ma'anan siyasa, siyasar Amirul Mu'minin, yadda yaya Amirul Mu'minin ya gudanar da mulki. Amma lokacin bayan samun nasara din aka ce to kai da me za a yi bayan na al'amarin, wato me za a yi yanzu nan gaba? To ni da yake na karanta da Ingilishi ne, ba da Farsi ba, ban iya Farsi ba. Na karanta tarjuma da aka ce ya ce the only frame of reference din shine shugabancin Amirul Mu'minin. Wato shine abinda shine samfurin da za mu ɗauka, ya Amirul Mu'minin gudanar da mulkinsa. To shi ne an ba mu Samfur da za a kwafa na nizamin mulki. Kun san Amirul Mu'minin aikace ya aikata wannan addini a bayan manzon rahama sallallahu alaihi wa, kuma mariƙina da ƙasiɗina da nakifina wa nakisina da mariƙina da ƙasiɗina duk sun yaƙe shi. Kuma kun ga kuma alƙawarin da ya rubuta ma, ko ce wasiyar da ya rubuta ma Malik al-Ashtar da ya yake shi Misar, wanda yanzu ya zama abin da akan zauna ana nazari na yadda za a gudanar da mulki. To da kuma wasu yoyin da ya maɗansa daga sunan da sauran abubuwa da dama wanda ya nuna yadda ake gudanar da al'amura na rayuwa. To wannan shi ne abin da za a amfani da shi. Wannan shi ake ce ma siyasa ɗin, shi ɗin siyasa ne a wurin. Ba waɗannan abubuwan da mutane suke ko muluki a tsarin sarauta ko kuma irin wannan abin da waɗannan suke ta hayaniya suke cewa siyasa ne, ko abin da suka ce masu dimokuraɗiyya. Har ma lokacin da aka yi aka ba kalmar dimokuraɗiyya bayan da za a rubuta dastur bayan nasarar revolution, sai ce kalma irin wannan wanda ake bata ma'anoni daban-daban bai kamata mu sata a cikin dastur ɗin ba. Wasu mutane ana magana da suka ce su ba su ba wai ba su yarda da constitution ba. To muke cewa to ai shi constitution mutum ke rubuta, saboda ko da za a yi tsarin musulunci za a yi constitution ko ba za a yi ba? Yau za a yi constitution amma na musulunci yadda zai tsara komai bisa yadda ake tafiya a addinance. Abin da yake nufi kenan. Wato sai dai ka ce ba za mu bi tsarin da ya saba mana Allah ba, shine zai fi ma'ana. Yawa. To shikenan sai an yi rubuta dastur ne har ma aka sa shi a referendum, mutane suka kada ƙuri'a akan sun yadda da wannan dastur. To sai ce kalma irin kalmar dimokuraɗiyya ba zai musata a cikin dastur ɗin ba, ganin cewa ita kalma ce da mutane suke bata ma'anoni daban-daban. Wani wuri su ce mulkin mare masu rinjaye, wani wuri su ce mulkin wakilai, wasu mulkin masu rinjaye da kiyaye haƙƙin marasa rinjaye. A wani saka zai ce ma'anar dimokuraɗiyya kenan. Wani su ce a mutane ke da iko, wani wuri su ce maka a'a eh suna da iko amma ba gaba ɗayan za su yi iko ba, wakilansu ne za su yi. Wani wuri su ce maka kaza, ka ce maka ba abin da mutane ba su yi suna ce mishi dimokuraɗiyya. Sai shi to tun da yake kalma ce da wani ake bata ma'anoni daban-daban, kowa yana bata ma'anar da ya gada, ba zai mu rubuta ta. Gara in za mu rubuta kalma ya zama kalmar nan an san ma'anarta. Sai aka rubuta kalmar jamhuriya. Jamhuriya, me ma'anar jamhuriya? Shi ƙasa da ake ce mai jamhuriya ce ƙasar da shugabanta ba na gado ba. In ana gadon shugabanci to ba jamhuriya kenan ba, mulukiya kenan, sarauta kenan. Wato akwai bambanci tsakanin mulukiya da jamhuriya. Me mulukiya? Sarauta. Sarki ya mutu, ɗansa ya gaje shi, to mulukiya kenan. Jamhuriya kuwa kowane ɗan ƙasa yana iya zama shugaban ƙasa, ba gado ne da jini ba. To kaga wannan kalma ba saɓani a kanta. Sai aka ce jamhuriyar musulunci. To da kamar a farko na ga muku cewa su mutanen Iran su da kansu suka ce su ba za su yarda a yi shugaba ba, su san ba san da shugaba ba, sai dai a yi sarauta. Saboda haka wanda ya hamɓara gwamnati sai suka maishe shi sarki. Da haka uban sha na ƙarshe insha Allah na har abada kuwa. Wasu yanzu wai kan sai suna batun wai dan wancan sha din wai yazo, naga suna wani saurayi sha fa ƙarshe ya Najaf. Wani su kwai ana wani ana ba slogan sha fa ƙarshe ya Najaf, ba wani sarki sai sarki Najaf. Wai sarki Najaf? Amirul Mu'minin. Wato shine kawai sarki, ba wani sarki sai Amirul Mu'minin ma'ana. Wato ba mu san da sarauta ba, amma a da can kun san shi musulunci su ba san wani abu ba, mu san wani abu shugaban kasa ba, mu mun san sarauta ne kawai. Saboda haka sai aka maida wanda ya haɓara gwamnati soja aka ce shi sarki. To baya daga baya aka zo aka sa ɗansa, aka cire shi aka sa ɗansa ya zama shi ne sarki. To sai yanzu kuma bayan an ce to sai aka ce maimakon nizamin sarauta ka zaɓi ƙasar nan ta koma jamhuriyar musulunci. Haka abin da aka yi ƙuri'ar raba gardama aka kenan. Tambaya ɗaya, iko a'a za ka ce, ka ce iko a'a. Maimakon tsarin sarauta ka yarda wannan ƙasar ta koma jamhuriyar musulunci? Eh, a'a. To sai ya zama kashi 99 da ɗigo nawa ma duk sun ce eh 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 eh, ako ba su buƙatar sarauta. An fahimta ai. Kun ga wannan ya bashi kamar abin da ake ce ma legitimacy, wato an tabbata cewa mutane ne suka zaba, ba an tilasta musu ba. Duk da cewa an hambara sha, amma duk da aka ce mutane da haƙƙi, me kuke so yanzu?
Wasu wanda suka fita suna gunaguni sai suna cewa eh, ba kamata ya a ce maimakon tsarin sarauta kayan da ƙasar ta koma jamhuriya, me yasa za a ce jamhuriyar musulunci? Wai ka a ce musulunci, a ce jamhuriya kawai. To in aka ce jamhuriya kawai, idan ba jamhuriya ya hau, me zai yi? A ina ga ana tambaya ne shi, idan yanzu ba Najeriya ba jamhuriya ba ce, to me ba jamhuriya yake? Kan kwama carar da abin da gana mai kun gana yanzu kabilanci yake shi a wurin su, na garin su ne shugabancin yanzu, ta ɗin shugaban su garin su ne. Saboda haka komai ma ya koma da shi garin su, ba wanda za a ba mukami sai dan kabilar su, komai na kabilar su ne, shi haka ya fahimta. To wannan jamhuriya kenan, jamhuriya so jamhuriya yayi mene? An ji ba gado ba ne, amma me za a yi? To in ka ce Islam za a yi, to tambaya, Islam yana da definition? Akwai wani abu sunansa Islam? Tambaya, akwai wani abu sunansa Islam? Eh mana, eh, akwai wani abu sunansa Islam. Wannan kuma kun san mun aka ce Islam sai ce eh, mun ga mun ci abin da amma kuna nufin shi'a ne. To kaji kuma wayansu kuma irin abin da makiya suka ba su ake da suka ba makiya kenan. Makiya a cikin gida su kuma yanzu abin da suke cewa kenan. To kuma menene dai? Ba an ce mishi Islam ba ne? To ka ce mana shi'an ba Islam ba ne mana, ba sai ka huta ba, sai ka kawo wani abu sunansa Islam, a sun kuma shi ba shi'a ba ne. Shi an yana cikin Islam ne? Halas, an ce maka Islam ake so, ba wanda ya ce maka wani abu shi'a ko sunna ko wani abu, an ce maka Islam zan ce ya ƙare. To kun ga wanda abin ke cewa, kun ga tunanin intizar ya canza tunanin kuma. To kuma aka zo aka in ka ce to in an yi gama, in tun da yanzu a kawar da zalunci, me za a yi? Sai aka ce maka abin za a yi, har ma ya zama suna cikin slogan da suka yi lokacin suna mazaharori: istiqlal, azadi, jamhuriyar Islami. Ko da kaga fakiriyar su abin da suke cewa kenan, yanci da istiqlal shine azadi ma mu yanci muke cewa. Hurriya, hurriya, mai hurriya? Hurriya shine yanci din, wato to ma ya cewa ainihin istiqlal yana nufin kun ba ku dogara da kowa ba kenan, tunda in baka zama mustaqilin ka ba ka dogara da wani. Alal misali, da can America ke gudanar muku da abubuwan, amma yanzu ku ne da abin ku a hannunku, shine ma'anar istiqlal. Azadi kuma kuna da yanci, ba ko ba bayan wasu ba ne. Sannan kuma za ku yi jamhuriya ta musulunci, khalas. Har ma lokacin bayan nasara shi Imam yake cewa su mutane ba su ce maku suna son ko dimokuraɗiyya ko suna bukatan ko ma yanci ba, ko abin sun ce maku Islam za su, saboda akan Islam ne suka iya ba da jininsu. In ka ce ka ba da jininka akan kawai ka sami yanci, to idan aka kashe ka kuma fa, ina yancin yake? Ka sami yanci ka ko ka sami walwala. Misali, ka sami tuwo. Idan tuwo na da tsada ko ana fama da yunwa, sai aka ce to yanzu za a yi, muna son mu magance yunwa ɗin nan, mu zo ne mai jihadi, sai yunwa ta tafi. To idan yunwa ta tafi, me kake so ya zo? Ina tambaya. Abinci ya zo a ƙoshi. To shi kenan, sai ka je kana ina fama da yunwa, ban yi da yunwa, ban yi daram, sai aka harbe ka. To in ma tuwo ya zama baje baje, ina kake kai ballanta ka ci? Ina kake ballanta ka ci? Kaga bayan za ka je ka yaƙi don neman tuwo, saboda ya rasa ma'ana, ko ba lura ba? Ya rasa ma'ana ka ce kana neman abin da in ba ka nan ma ba zai amfane ka ba. Amma me idan aka ce maka ai wannan addinin musulunci ne za a yi shi, kuma addinin musulunci Allah ke ba da lada, yana sakamako da aljanna, to a nan za ka iya ba da ranka. Shi wannan mashirkan ta ba da bayanin abubuwan da ni na ji wa'in suka ban gani ba, wasu na karanta, wani kuma na ji ne an faɗa. Wannan ma shi ma wani ne ke gaya mini, ya ce mini lokacin da Imam yake Faransa, Paris, wani ya je da wani attajiri wajensa, ya ce da Imam, wannan mutum attajiri ne a birnin Tehran, yana taimaka ma 'yan gwagwarmaya sosai da dukiyarsa. To sai ya lura Imam ya shiru, bai kalli mutum ɗin, bai ce kuma komai ba. Sai ya maimaita magana. Sai Imam, wannan mutum ya maimaita dai magana, ba sai na maimaita ba. Sai Imam ya dubi shi, me yasa ka maimaita magana? Ya ce ai na ɗauka baka ji ba. Kun san misali zai ɗauka aka ce wannan attajiri ne yana taimaka ma 'yan gwagwarmaya sosai, ko za a ɗauka cewa kila Imam ya magana ce Yana da kyau ka ci gaba ko wani abu bai kama da haka. Sai aka ga Imam bai ko gizo ba. Sai ce mishi, sai sake maimaita, ce me yasa ka maimaita? Sai ce na kan baka ji bane. Ya ce ai in yana yi saboda Khomeini ne, kamar da shi Imam ya faɗi, in yana yi da Khomeini saboda Khomeini ne, Khomeini bai ba da lada. In kuma yana yi don Allah ne, Allah ke ba da lada. Kaga wannan ma shi kansa darasi ne, wanda duk za su ba da gudunmuwansu saboda za su ba da gudunmuwa saboda Allah, kuma Allah ne ba da, ba domin Imam ya san shi ko ya ba mashi ko ya yi abin shi don Allah, kuma ladansa na wurin Allah. To har wala daga cikin canjin fikira da Imam ya kawo, har da wanda ya fitar da wannan kalma da zan mai ɗan jirar tambaya da ina kawo ta, ya ce kalmar mustad'afi, ko da kine ne mustad'afi, mustad'afi, wato mutane sun, akwai mutane da ake ce musu wanda aka raunata daga da'af, da'af da yake su Farisawa su da suna ce mata zani mustad'afi, mustad'afi, mustad'afi. Mu ko da shi ma da Hausa mu da mu ma la muke ce mata da Hausa la la ne, in ka ce Murtala sai su ce Murtala. Shi yasa ma wannan da ya karanta Fatiha nan a Kano ya ce wallan lalina, saboda da zaɗin da laɗin duk aure shi da abu ɗaya ne. To shi kenan mustad'afin, ina tsammanin wannan kalmar ta da'afa, ta da'afa ya raunana, ina tsammanin daga nan ba wace ya sami talaka. Ta da'afa ne sai ya ce talaka, wato an raunana shi, an fi ƙarfin shi. Domin kalmar talaka tana da ma'ana a Hausa wanda mutane daga baya suka canza mata ma'ana. Ma'ananta kai ba basarake ba ne. Mutane sun kasu kashi biyu, sarakai da talakawa. To sai yanzu sai aka canza mata ma'ana, aka ce talakawa su ne wanda ba su da galihu, wanda ke da hannu da shuni ko bai gaji sarauta ba, shi ba talaka ba. An fahimta ai. To kaga tada a faɗi ya zo ya mashi shi mustad'af, an raunana shi, raunanan mutane wanda aka raunana su, ma'ana aka fi ƙarfin su, aka ƙwace dukiyarsu. A faɗin Allah ta'ala yana cewa da a ce Allah ya shimfiɗa arziki a doron ƙasa, wala basata Allah rizqa li ibadihi labagaw fil ardi walakin yunzilu bi qadarin ma yasha. Da Allah ya shimfiɗa arziki a doron ƙasa, da mutane sun shishige, amma yana saukar da shi bisa gwargwadon buƙatar mutane. Da ya zai shimfiɗa masu arziki, shishigi za su yi. Wani da sai ce da man gaba wasu ba'ad mutane sun shishigi ɗin, wato shishigin da akan dukiya, da dukiya na da yawa, to da ainihin barna za a yi, shishigin da za a yi zai wuce misali. Sai Allah ta'ala ya sayar da saukar da dukiya daidai gwargwadon buƙatar mutane. Ma'ana Allah ta'ala yana saukar da dukiya daidai gwargwadon yadda zai ishi kowa ne. Saboda kafin Amirul Mu'minin, in ka ga wani baya da shi, to wani ya ci hakinsa. Tun da daidai gwargwadon Allah ya saukar, in abin a ba kowa daidai gwargwadon ya sami gwargwadon, kowa zai samu kenan ya wadata. In ka ga wani ya rasa, wani ya ci hakinsa. To su wanda suka ƙwace, suka yi zafa da wani sai kwashi haƙƙin mutum ba ma miliyan miliyoyin mutane, bai damu da halin da suka faɗa ba. Wani ya kwashi na dubbai, wani ya kwashi na gasu na haka da sai a karata su na can ƙasa ake kwashewa, daga ƙasa ake ɗiba a sama da shi. Na saman ya zama yana faca kayan da ransa ya ga dama, har ma sai ya shishigi da shi za ka ga su shi kamar su sha ya yi shishigi ta kai ma ainihin inda ke tsugunawa ya bayan gida sai ya yi shi na zinari. Duk shishigin kenan sai ka ga su sai su shishigi ka zinarin nan da zai yi mashi wurin tsuguno zai wadatar da mutane da yawa. In a kai shi kasuwa ne a karɓi kuɗin zinari, shi a yi masa abin tsugunawa na sira da irin wanda ake yi ne wannan mai kama da tangaran da ƙasa ake yi ko? Ai da ƙasa ne ake yi ko? To in aka yi mana na ƙasa ɗin na ceramic shi kenan yana ya saye shi da arha, sauran ragowar kuɗin aka ce a taimaka ma al'umma, mutane yau za su wadata. Za kuma su gani har jirgin sama ma su yi mashi ƙato na zinare. Shi ma a lokacin da muka ji an nuna mana wani abin da ake ce ma yacht, Irin jirgin ruwa ɗin nan na shaƙatawa wanda sha yake da shi, duk ya sa masa kayan alatu na zinari, a wajen tsugunan ma duk na zinari. Kuma aka ce a shekara yakan shiga jirgin kamar na mako 2 ne, ɗaya ko biyu a shekara, amma yana nan ya shaƙe, an shaƙe shi da zinaro. To amma mutane suna fama da talauci, babu ruwan famfo. Don suna mana abin da ban zan iya sawala ba a raina. Ana fira da wasu mutane suna cewa suna shan ruwan kwatami ne, ko dafa suke ba su ba ruwa a lokacin sha kenan. Irin ƙazantar da slum, ka je unguwar talakawa kaga irin slum da suke ciki, amma unguwar masu sukuni, sukunin ya kai irin inda ya kai. To haka nan aka raba mustad'afin da mustakbiri. To shi sai fito da cewa to lalle su wa'annan mustakbirin din sun ci haƙƙin mustad'afin ne, ainihin dole ne su mustad'afin. To na san mustad'af zai so ya zama an ba shi haƙƙinsa. Ban ce muku ba za a abin haƙƙin walwala da jin daɗi da a sami abinci, ba mu ce muku ba shi ba a yi don shi ba, amma me a ƙarƙashin nizamin addini ko ba a lura da magana mana ba. Kar kuma yanzu ce to ai kuma kun ce ba za a ba da rai saboda abinci ba, gashi kuma ka ce dole abinci ya wadata talakawa masu samu, to me yake ce? Ai ka muka ce, amma mun ce maka ƙarƙashin addini ne, ba ƙarƙashin wani abu ba. Don kaga ai yan communist su ma sun ce za su samar da adalci ne ko? To amma me ya faru? Su ma irin abin da suka sai ya zama su ma manyan suna fifita da dukiyoyi, kuma ana barin talakawa da wahala. Wai sai suna ce ana ba kowa daidai gwargwado. Wane ne baka daidai gwargwadon buƙata? Mutane suke raba, tunda mutum ne zai rabo, za ka ga shi rabon shi anya ko zai iya adalci? Adalci ai sai dai adalci da kamar inda adalci sai dai ya ce ya Allah ya ce ai, wato shine adalci, ba shi ya ga ya kamata ya yi ba. In yadda ya kamata ya yi ne, ai shi zai makansa ne adalci din, ya zalunci ba Allah ya zalunci sauran. To kun ga wannan na shi concept din mustad'afin nan da mutane ainihin dole ne mustad'afin kuma su tashi ne, ba su zauna ba. Ba iko yana hannun masu iko ba ne, iko yana hannun su mustad'afin ne, kamar su daga su nemi haƙƙinsu. Ba wani ne zai ba wai shi su mustad'afin har abada ba su haƙƙin. To sai zama shi concept din mustad'afin sai bazu ko ina, ya zama sabuwar kalma, ana cewa wato rawanan mutane dole su daga. To sannan kuma idan ya koyar da mutane kuma har wala iko na hannun al'umma ne. Na sha ba da misalin wannan duk a shekarun da kuma maganan abin da makon Imam kan ba da wannan misali da wasu bayan juyin musulunci na Iran da aka ga ashe ƙarfi na hannun mutane, sai wasu ƙasashe masu suka fara motsi, suka riga ganin ashe ƙarfi na hannun mutane. An ga irin wannan a Nicaragua, inda mutanen Nicaragua suka tashi suka kawar da Somoza Debayle. An kawar da a Haiti, inda suka kori Duvalier. An samu wannan a Philippines, inda aka kori Somoza, ba ga Somoza wannan, Marcos, aka kori Marcos, wanda aka ce har bayan da aka kori Marcos, mata aka je fadarsa aka ga ainihin takalma matarsa Imelda, an ɗauki hoton takalma, wato kamar yadda ake labarai na littattafai haka ta yi labarai takalman ta take sawa. Kasa in mutum walau wasu da lafiyar rizka ne walau wannan baka ya ina to da wannan ba in suka keɓanta da dukiyan al'umma sai su hauka, sai su ji shigi. To duk Allah kana da takalma kafa 100,000, to me za ka yi da su? Kwanukan shekara kwana nawa ne a shekara? To 365. To kaga kai kana da takalma 300,000 ko da 300,000 ko kana da 300,000. To don Allah kowane awa ne za ka rasa ko kowane minti? Don kullum ka sa takalmin kaga za ka mutu ma baka gama sa takalmin ba. To mene amfani takalmin don Allah? Kaga ba kan gado irin wannan dan adam kenan sai ya shigin da bai da ma'ana. To shi ke irin wannan kaga wato ainihin sai mutane suka kawar da wa'yansu bayan da aka kori sha, sai gashi an kori Duvalier a Haiti, an kori Somoza Debayle daga Nicaragua, an kori Marcos daga Philippines. Sai kuma sauran wurare suka fara ga ashe ma muka tsaga.
Wannan mai ci da haƙƙin ma za mu iya kawar da shi in mutane suka ɗago. To sai aka zan suka koyi cewa mutane suna iya ɗagawa. Ta haka nan ma har aka ce shugaban Koriya ta Arewa, baban wannan na yanzu, Kim, da lokacin da Rafsanjani ya kai ziyara ce, ya ce mu da ce mun kasance muna tsammanin addini opium ne na mutane. Ai kusan Karl Marx ya ce religion is the opium of the people. To wannan tare ma'anan opium abin da ke sa mutum ya bacci. Wato mutum aka ba shi opium ya sha sai ya bacci, sai a masa abin da aka ga dama. Wato ma'anan aka ba mutane opium sai a mantar da su, sai a sa su shagalta da wannan, sai a masa abin da aka ga dama. Saboda haka su shi abin da Karl Marx yake cewa shi addini an kirkiro shi ne domin a sallar akan mutane, a nuna musu cewa wai bayan an mutu ana tashi, kuma in aka je can za a je kowace rana kamar ranar Lahadi ne. Kun san wajen zuwa wurin Lahadi ranar hutu ke za ka huta ne kawai ka sha shagali, ba wani wahala, kullum kamar ranar Lahadi ne kawai, ba aiki sai sha shagali. Alhali ba wanda ya taɓa mutuwa ya tashi. Kawai ana mutuwa ne kawai mutu kawai an zo an kawo mutane, an je hankalinsu, an ƙirƙiro wani abu, an ce masu addini, an ce masu akwai wani wanda yake shine wai halicce su, an ce masu wani, kawai sai a sa su su bi. To haka ya haka su duk yan communist suka fahimta, suna cewa za su yi adalci, amma su auren su ba sai akwai ma samuwan Allah ba. Kai wannan tsakaniya da yawa ke. Za su yi adalci ba waye ke son zalunci? Akwai mai son zalunci? Waye ba ya son adalci? Sai azalumi. Azalumi ba ya son adalci. To amma mutane za su so a yi masu adalci kuma ba su son zalunci. To amma wa zai akan mene za a yi adalci? Adala ɗin akan mene? In ka ce mana yan communist sun ce su ne za su yi, mutane za su yi adala ne, sun ce addini matsala ne. Da gaske an yi amfani da addini an mai da mutane suna bacci da gaske, amma matsalan ba shi addini ne matsalan ba, an amfani da shi ne. Bari ba amfani da shi ba, an yi misusing. Me yanzu ce misusing da Hausa? Use. In ka ce an yi using religion, ai kaga good use kenan. To misuse fa, an mummuna amfani da shi kenan, an murguɗa amfani ne. Wato kenan ba an yi amfani da addini ne ba, an murguɗa addini ne aka bashe shi wani abu daban. To na'am, an yi haka wannan kuma addinin nan ko addinin Kirista ne ko addinin Musulunci ne, duk an yi amfani da addinin Musulunci an mulki mutane. Kar ka ce Musulunci ya tsira daga wannan, an fahimta. Amma ba laifin ba na Musuluncin ba ne, an fahimta ai. Laifin Musulunci ne laifi lokacin da sarakai suka yi mulki da sunansa, sarakunan banuwa ne da banuwa ne da suka yi mulki a duniya, suka yi abin da ransu ya ga dama. To da sunan addini, sarkinsu ana ce mashi wai amirul mu'minina. To tambaya, laifin na addini ne? Ba addini ke laifi ba, an murkuɗa addini ne. Da an fassara addini yadda yake da ba haka na bai kasance. To kaga su Karl Marx su suka kuma su Karl Marx ba san abin nasu, ba san addinin Musulunci ba. Sun yi karanta tarihin Christianity ne, yadda aka yi amfani da addinin Kirista aka danna mutane har suka zo suka kwaci kansu. Don coci da shi ke da iko, kuma a lokacin ya tursasa mutane, ya hana komi sai abin da coci ya ce. Coci ɗin nan ma har ilimi ma ya hana, ya ce ainihin laifi ne ma, science ma laifi ne har ma an ce an ƙona Galileo da wuta a yayin da ya kirkiro telescope. Ana ganin haɗari ne, duk binciken ilimi ma an hana. To lokacin da mutane suka yi ma coci bore, shine ma suka sami walwala. To sai ya ɗauki wannan ya ɗora akan Musulunci. Mun nan mu dai shi bai ma maganar Musulunci ba, Karl Marx bai taɓa maganar Musulunci, tarihi bai taɓa haɗuwa da Musulunci, bai san Musulunci ba sam. Saboda haka shi yana magana kan tarihin addinin Kirista ne yadda ya san shi a Turai. To su kuma wanda suka bi ra'ayin su da muka fama da su a nan, su ne su kuma sai su ɗauki abin da ya faɗi sai su ɗora kan Musulmi, sai su ce ga sarakuna nan suna aje kuyangi, suna kaza, suna da bayi, suna kaza, suna kaza. Sun ce to eh shi sarautar shine addini. Ko ta karanta tarihi ku gani a ina ne ba a yi sarauta ba. Sarakunan, ku karanta tarihi sarakunan ƙasar Sin, wanda sarki zai zama yana da kuyangi sukan kai 1000, kuma za a je a kwaso ya kyawawan yan matan gari ne. Duk wani uban da ya ƙi ba da yarsa kyakkyawa sai a kashe shi, a kwaso ya. A sun yi sarauta shekara da shekaru. Ba ina ne ba su yi sarauta ba suka yi danniya da sarauta? To me zai sa shi in aka yi sarauta, Musulmi sai sarauta, sai ya zama shi Musulunci ne sarauta? Dama can kafin Musulunci ya zo ba sarauta. To Musulunci ne kawo sarauta. Ko a ƙasar Hausa da kafin Musulunci ya zo ba da ba sarakai.
To a irin abin da suke na sarautar nan da aka zo aka ce sarakunan musulunci ne, suka ci gaba da irin wayannan abin da dama can sarakunan suke tun kafin musulunci ya zo. To ya za a koma ce laifin musulunci ne? In laifin musulunci ne, to dama can kafin musuluncin ya zo musulunci ake kenan. Ko ba lura da wannan ba? Shi sarauta ba musulunci ne ya ce a yi shi ba, kuma bai ce kada a yi ba. Abinda musulunci ya ce ga tsarin da za a bi na Allah. Sawa'un mutane sun ce sarauta suke yi ko kuma sun ce jamhuriya suke yi, amma dai akwai ka'ida na addini wanda shi za a bi. To in aka saba ka'ida ba sai a zargi addinin ba. Ko mu lura da wannan abin da ke kuma. To shikenan, wannan na kawo muku illustration wannan don su can yan communist sun ɗauka haka nan ne shi addinin kirkiran shi aka yi domin a mallaki mutane. To sai shi Kim yake yi ga mai Rafsanjani, yake cewa mun kasance muna tsammanin addini opium ne, wato yana sa an yi shi don a sa mutane a bartatar da mutane, bayan sai inda shi a bartatar da su, an gane, a maishe su yi bacci kenan. Amma ɗauka an yi addini ne don a bartatar da mutane, a bartatar da su. To amma sai muka ga addinin ku na Iran an farkar da su ne da shi. Saboda haka sai muka ga ashe da bambanci, wato da mai aka farkar da mutanen Iran? Yau da addini. Ashe addini kayan bacci ne ko kayan farkawa? In an ga dama, in an ga dama ana iya bartatar da mutane da shi, in kuma aka bi ka'idarsa za a farkar da mutane da shi. Yawa. To an yi, akwai abin da masu political science suke ce mashi narration. Narration, muna san kalmar narration din concept ne a political science. Wato akan ce nizami kowanne da ka sani akan ɗora shi akan narration, wato wani bayani aka yi akan shi aka kirkira. Kun ga akwai wata ƙasa da suka kirkira suka ce mata wasu sunanta Isra'ila. To sun ɗora shi ne akan narration na ƙarya. Wai land ɗin, wai God ne ya basu. Mun ban san God ɗin da ya basu. Wai God given land, promise land, wai ya basu wannan land. Ya ce su ne ke da land ɗin, su masu jini na Isra'ila. Kuma duk wannan land ɗin ya basu, wannan ƙasar ya basu, kuma su mutane da suke ƙasan fa a karkashe su, duk a kashe su. Kuma a cikin littafin su ne aka rubuta cewa shi wannan God ɗin nasu ya ce duk ku kashe su, maza ku kashe, mata ku kashe, yara ku kashe, tsofaffi ma ku kashe, dabbobi ma ku kashe, kaji ma ku kashe, har ƙwayaye ku fasa farfasa. Sadaka Iblisu kenan ko kazaba Iblis za mu ce, kazaba Iblis. To wai aya ne a cikin Taura suna karanta, wai duk komai da komai. An ce wani general din an taba wannan na karanta ne a wani littafi, wani an kama wani general din Misra a lokacin yaƙi da suke yaƙi da ƙasar mamaya. To shine nan sai wani sojan Isra'ila yana zagin sai yana kama shi kaza da kaza, ai ko wannan ƙasar dama an ba mu, an ce kaza, dama mu ke da mu ne zaɓaɓɓun Allah, kuma mu ne maki da kaza. Mu yana ta gaya masa. Sai shi wannan ya ce masa, to kai mai ka sani a Taura? Ban san ko jira ce. To kai da kake cewa a Taura, to kai wace aya ka sani a Taura? To ka san su musulmi har Alƙur'ani suna haddacewa. To kai wace aya ka sani? Mai ka sani a Taura? Ka san a Taura ne? Sai ce shi aya ɗaya kawai sani. Sai karanta aya, duk ku kashe su, mata ku kashe, maza ku kashe, tsofaffi ku kashe, yara mu ku kashe, dabbobi ku, shanu ku kashe, awaki ku kashe, kaji ku kashe, har ƙwayaye duk ku farfasa. Ayan da ya ce iyakar ayan da sai na Taura kenan. An ba su ƙasa, an ce duk abin da ke ƙasan su kashe kawa da kawa. Wannan shi ake ce mashi false narration, wato ku kakkafa abu a ƙarya. Shi false narration wata zai kwaranye. Yanzu concept ɗin promised land yanzu an fara sa mashi ayan tambaya. Hatta waɗanda suke tsammanin da gaske ne an ba su ƙasar ne. Wani abin da kaji wasu suna kafa hujja ma da Alƙur'ani. Ya qawmi dukhulul arda muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Wai to kashi ma Alƙur'ani an ce Allah ya rubuta musu. Kace to tunda Alƙur'ani namu ne, ku tambaye mu me yake nufi mana. Allah ta'ala yana, Annabi Musa yana ga jama'ansa ne, Allah ya muku alƙawarin in ana tursasa ku a Misra, za ku je inda ba za a tursasa ku ba, za ku zauna lafiya. Amma ba ne shi ku je ku kashe mutanen gurin. Sam kai ne ake tursasa maka a wani wuri, sai aka ce ko ma can za ka zauna lafiya. To an ce ka je ka kashe mutanen can kenan, kai zama ka a wurin yanzu an baka kenan. Me aka ce maka in ka je za ka samu? Za ka samu lafiya. Nan ba za a azabta ka ba. Nan a Misra ana bautar da ku, ana kashe mazajen ku, ana kyara mata, ana bautar da ku. To an aiko da Musa an ce a daina azabta ku, In kuma ba za a daina ba, a bakku ku fita ku baje inda ba za a azabta ku. Fir'auna ya ce ba zai koɗe ba, ba zai imani da Musa ba, ba zai kuma ƙyale bani Isra'ila. Shi eh, ba za ka imani ba, in ka imani ka bi sai mu zauna lafiya a ƙasar ka, in kuma ka ƙi to ka ƙyale mu mu fita ba ƙasar, mu bar maka ƙasar ka. Ya ce ba wanda za a yi. Har lokacin da Allah ya tsamar da su ya halaka Fir'auna ya kai su inda za su zauna lafiya. Da aka ce masu ku je ku shiga ƙasar nan lafiya lau ba wani matsala, suka ce kai ya kai ya mutane da ƙarfi. Suka ce Annabi Musa, kai da ubangijin ka ku je ku yaƙe su, kun gama sai mu zo, mu muna nan muna jira. Kai da ubangijin naka ku je ku yaƙi mutanen, in kun gama sai mu zo mu shiga garin lafiya. To kaga shi sai ce masu ku shiga, Allah ya muku alƙawari, udkhulu ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala ta'du wala ta'du, kar ku shiga inda Allah ya muku alƙawari, za ku zo ku shiga waje ku zauna lafiya. Suka ce kai mun ji mutanen ƙarfafa ne, gaskiya ba za mu shiga ba, sai dai a je a kashe su. Ka je kai da ubangijin ku yaƙe su tukuna, in kun ci galaba kan sai mu zo mu shiga, amma wannan muna jira. Wai kai da Ubangijinka ku je ku yaƙe su. To shine kalmar da suke faɗi na alƙur'ani, ai gashi ma an yi musu alƙawari, amma ku alƙawari in kun ji za ku zauna lafiya ne, ba ce ba ku je ku kashe mutanen wurin an ba ku ƙasa ba. Ba ko hankalin mutum ba zai sawwala cewa Allah ta'ala wanda ya halicci mutane ya ɗora su a doron ƙasa zai ce wannan ƙasar ko wannan ƙabilar na ba ku, duk wanda ke wurin ku kashe shi. So shi wannan da aka ce aka kashe shi, Allah ne ya halicci? A ce eh. Me yasa sai Allah ya halicci mutum kuma ya ce a kashe shi? Ai ya ba wannan ƙasa. Kai ka ga maka kama da adalci har abin da a jingina ma Allah ta'ala. To shikenan, ina ga muku abin ake cewa narration ne. Kwaminisanci shi ma an ɗora shi akan false narration, narration na ƙarya, na cewa akwai adalci da za a yi a ba kowa abin da yake da buƙata. To sai kuma aka ce amma ba Allah ba lahira, kamar ka'ida ne dole a kawar da addini don shi matsala ne. Da su a cikin wasiƙan da Imam kuma ya rubuta mu Gorbachev ya faɗa masa cewa kuna da matsala ne, babban matsalar ku shine da kuka ce babu Allah. Yace kaga mutum kullum yana hankoron ya kai ga wani gaya ne na zai ji daɗi ya kawar da wahala. To abin da yake ƙoƙari yana hankoro zuwa ga Allah ne, amma bai gane ba. Domin komawa ga Allah ne kawai zai bashi wannan kyakkyawan abin da ke hankoro. Ka kuskure ka kullum ɗan adam yana so ya zama ya kawar da wahalarsa, ya kai ya ƙure jin daɗinsa, ko ba ka ba ne? Kullum yana son ya zama yana jin daɗi ba wahala. To ina ne ake jin daɗi ba a wahala? Ko gaya ma. Aljanna hankoro aljanna ne bai sani ba. Akwai wannan da ake jin daɗi ba a wahala. Kaga can yake so ya je, amma bai sani ba. Zai samu wannan a nan har abada, nan gidan gwaji ne. Abin da yake hankoro ya koma ga Allah ne sai ya kai ga wannan gaya. To a taƙaice yana son ya koma ga Allah ne, ruhinsa na so ya koma, Allah bai san hanyar ba. Wace kuma cikin abin da Imam yana so, to lalle kuma wannan nizamin naku ba daɗe ba zai rushe, kuma sai ya rushe. Saboda mene? An ɗora shi, duk abin da aka ɗora shi akan false narration, wato aka ƙirƙiri aka dasa shi, to zama zai zo ya kwalan yawan lokaci. To shi yanzu shi muna iya cewa shi Imam Khomeini ya fito da abin da ake cewa true narration, narration na gaskiya, cewa ainihin ɗan adam ya kamata ya zama ya rayu a doron ƙasa ne a matsayin wanda Allah ya ɗora domin ya gwada, ya kuma sauka masa da addinin da zai bi. Wannan ne kawai mafita gare shi duniyarsa da rayuwarsa. To in akan wannan ne, to sai komai ya tafi masa lafiya. Amma ba lallai nufin an daina gwada shi ba. Gwaji kamar na nan tafi, don aka yi maka alƙawarin jin daɗi ba wahala a nan duniya, to ran da wahalar ta zo ka ce to ina jin daɗi da aka yi mana alƙawari? Ko ba lura? An ce maka za ka rayu ne a matsayin a gidan gwaji, amma gidan gwajin za a adala. Kun ga bayan sauyi an ga sauye-sauye a Iran daban-daban. Kun ga an kawar da wannan mustalafin sun kawar, an kawar da abubuwa da dama. Su 'yan Iran za su baka bayanin yadda su suka kasance a da yadda suka kasance bayan rayuwa ta yi kyau. Kaga aka fahimta al'amari ta yi kyau, amma kaga duniya ba ta kafirci duniya bai ƙyale su ba har yanzu. Tun bayan revolution ɗin suke hankoron sai sun dira musu, sun yi duk yunƙuri da za su yi, duk hanyoyin da suka bi su aka bi aka ƙasa duk sun bi, amma sun kasa sanduwa a kan Iran. Bayan revolution ɗin sun fuskanto musu da matsaloli daban-daban. Na farko sun saba sukan yi juyin mulki a ko'ina suka ga dama, sai su hamɓarar da gwamnati suka ba soja.
Ƙasashen da yawa juyin mulki, Amerika ita ta ke wannan, ita ta yi a Chile, ta kawar da zababben shugaban ƙasan Allende, ta kashe shi, ta ƙwace. Ai dama ainihin suna da kwaba bakin ƙarfe wanda shi Allende ya maishe shi na ƙasa, suka koma da shi na Amerika. Mutane da lokacin Allende burodi ya wadata, sai zama yanzu ana layin burodi, ba burodi, aka fara talauci. Wasu za su kawo musu walwala da jin daɗi, suka dinga talauci ya yawa. Saboda mene? Arziki ana kwashewa. To su sun yi juyi a nan Iran da kanta, sun kawar da Musaddiq, zababben prime minister, suka zo da sha yaro, suka dankara, suka suna tafiyar da mulki din. Sun juyi juyi a wuri a duk suka duji har da nan kasan ma suka gayyaci Tafawa prime minister, ya je aka yi jawabai, ana ta masa tafi har da mai kewa a majalisar su. Aka karrama shi da digirin girmamawa University din New York, aka ba shi ɗan ƙasa New York, aka ba shi mabuɗin birni, aka yi mene, yana dawa suka kashe shi. Su sun ga haɗari, ta ce kai kai wannan dama sun ce ba su taɓa yarda wata ƙasa ta zama ta yi ƙarfi ba. Sun ga irin alamar a Najeriya aka barta to za ta zama za ta yi ƙarfi. Kawai nan da suka kafare, suka kafa soja. In sojan ma wani bai yi ba, shi ma sai aka wasu a saki hawa. In wannan bai yi ba, shi ma sai aka kawo wannan zarƙalelan. Lokacin IMF da wancan yake karɓan bashi, sai suka kawo shi karɓi jami'ai. Wani abu mutum sosai ba ko kunya ba su. This is the first IMF sponsored coup d'etat. Wannan na karanta Financial Times, suka ce the first IMF sponsored coup d'etat na Buhari kenan. IMF suka yi sponsor don a karɓi bashi. Da ya masu tsaurin ido, suka kawar da shi, suka kawo wanda ya lati da ya yanzu aka yi wani abu shi sa aka karɓi bashin, amma ba shi an karɓa ba, wai an karɓi conditionalities ɗin bashin, akwai sharuɗan bashi ɗin, amma an karɓa ba tare da wai an karɓi bashi. Amma da mutane wawaye suka duba kwaso ba su suka bashi ne, yana nufin kun zama bayi irin abadun, ba za ku taɓa biya ba. Kullum arzikin ku za a kwashe a kai waje da sunan kuna biyan bashi. Kuma yanzu bashin suke ta kwaso. To da zankalele ya ga to kuskuren da yake nan, to yanzu a bashi zai yi duk abin da aka ce. Aka ce to ai da ƙari haka kashe kashe za ka yi, ce duk za a yi. To sai kidnapping ba zai ce duk za a yi. Duk kuma da kuma sai ku a ce za ku kwashe aka zankalele ya dawo. Ya ta abin tsiya, ya sa kuma wani shi ma ya ci gaba, shi ma yanzu ya je kwaso bashi. Duk ba su suka shi kwaso bashin nan fa, wato har jikokin jikokin duk ba su biya ba. Har abada arzikin ku fita da shi za a yi waje ana biyan bashi. Kun san yadda bashin yake ainihin adafin maza ne. In an karɓi miliyan 100 ne, in ya shekara ba a biya, sai a ce to yanzu 120 za a biya. In ya sake sai a ce 120 ya koma 160. Ana sai a ce to yanzu zama 300. Ana sai a ce 400. Ko da karɓin 100 kafin haka sai a ce yanzu ana bin kudu. Kuma ba za ku taɓa biya ba. Kullum arzikin ku yana kan biyan bashi. Ilal abad. To kaga false na magana, false narration na a tsaura abu akan ƙarya, wata rana zai rushe ne, kuma wata rana za ka ga duk irin false narration duk sun dinga rugurgujewa kenan. To Imam abin na ta fara muku fikirorin Imam gaskiya ya canza tunanin mutane daban-daban akan abubuwa daban-daban, wasu abubuwa da za mu iya cewa to mutum kamar Imam gaskiya wata baiwa ce ta musamman da Allah ya ma al'umma. Don irin wannan zuwansa sai lokaci-lokaci. Allah ya ga damar a samu buɗi ne a daidai wannan lokaci namu, a wannan shekarun ƙarshen ƙarnin da ya wuce, ko mun ce farko farkon ƙarnin nan namu a kidayen kamariya, domin an yi a ƙarshen 1300 da wani abu da 90 da wani abu ne. Ana gab da shiga 1400 daidai. Yanzu muna 1447, kuma kusan shine ma adadin shekarun revolution ɗin, kamar da 48 a kamariya. Kun ga ya kusa rabin ƙarni yanzu, ya kusa shekara 50 da samun nasara. To kuma shi canza tunanin duniya gaba ɗaya ma game da ma da addini da kuma addini. Wannan akwai wani abu da tuna an ce akwai wani sarki cikin sarakunan Larabawa ɗin nan, a private magana ba public ba, yake gaya wani Ya ce tun bayan bayyana Khomeini ba mu iya bacci. Ya ce mutumin nan ya san musulunci hakikanin sani. To kaga true narration kenan ko? Yawa, kaga ashe ba mujarradin addini ba, ya ainihin a fahimtar addini. To kuma su ma America sun wani abu, suka ce, rubutu ne masu kai, suka ce to yanzu fa musulunci na ɗagowa bayan da an danne shi. Za su yi nasara sun mamaye duniyar musulmi, sun ka ciccira su zuwa ƙasashe daban-daban, sun masu yan yaya sai da abin suka dama. Yanzu kuma musulunci na neman ɗagowa. To yanzu da ke neman ɗagowa ɗin nan, abin da yammacin duniya za su yi shine su yi ƙoƙari su ga in har ya ɗago ɗin, to ya ɗago ta yadda ba zai cutar da danniyan yamma a kansu ba. Wasu ɗago ɗin amma suna na ƙarshen su. To sai suka raba musulmin gida uku, suka ce akwai traditionalist, akwai moderate, akwai extremist. To kowanne suka faɗi amfanin shi da rashin amfanin shi. Su traditionalist su masu yin rituals kenan, irin su sallah da zikiri da karatu ba su da siyasa. Sai kuma moderate, wanda suke ganin su musulmi ne amma kuma suna tare da yamma. Su sai kuma extremist wanda suke cewa koma ga addini. To sai suka wani tunani, suka ce to kowanne fa da amfanin shi da rashin amfani. Kun ga traditionalist na kar ka ɗauke su cikin sauƙi. Nan gaba idan suka ga addini ya shiga haɗari, suna iya zama su extremist, saboda ka tafi da su a hankali. Sau kuma moderate su ma ka yi a hankali, saboda su za su tsoron kada su ta modernization din, su extremist su ce musu sun kafirta, kuma ko traditional din su ce musu sun fita musulunci. Saboda haka su sun bayan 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 kada a matsa musu su dinga zama towards the west din, ka a ce kuma za a yi fara da su. Su kuma extremist, su wanda shi ne haɗari, su wannan kawar da su ya kamata. Sai suka ce amma akwai wata hanya sassauka, mu ma mu yi namu extremist ne. To shi ne kaga suka ƙirƙiro terrorist organization, suka ƙirƙiro, suka sa suna addini. Duk su suka ƙirƙiro kayan su, suka sai ƙaƙaba masu suna addini. Wani abu shi ISIS, wani wani abu wai ISWA, wani abu shi Boko Haram, wani abu kasu na tsiyata ko iri iri, duk suka ƙirƙiro. Ko suna ta kashe kashen mutane da sunan wai addini suke. Wannan kuma duk sakamakon bayan da suka ga yunkurin ɗagowar addini. Yanzu ya za su yi ne da shi juyin musulunci na Iran? Sun yi tun da sun yi iya abin da za su yi su kawar da shi, ya ƙi kawo har ya kawo. To sai suka ga to yanzu ya za a yi, ya riga ya kawo, sai a ce a rusa shi. Aka bi duk hanyoyin da ake rusa mulkin soja ya kiwa, suka ingiza Ƙwardawa ya kiwa, suka ingiza Saddam shekara 8, suka bashi duk abin da za su bashi, ya kiwa. To sai suka ce to yanzu yadda za a yi a tabbatar iyakansa Iran bai tambatsa ba. Suka yi gaba da kalman kasuwanci, suka ce kar a exporting ɗinsa zuwa waje, a bar shi cikin gida, kada ya tambatsa ya je sauran wurare, don su abin suka ji tsoro kenan. To yanzu kuma sun ga yana tambatsa ɗin, saboda haka to a fito da wani abu wanda shi kuma zai adawa da shi. Da ya shi kuma ga wasu suna maganin tasirin Iran a ƙasashen Amurka, an kirkiro kaza, an kirkiro kaza, an kirkiro kaza, shine aka kirkiro. Zaka duk ba ma lokacin da aka waƙi nan ba, ko lura lokacin da muna tsare nan, habawa irin malaman da aka samu, kai an samu ustazai, kai shak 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 shak. Kaga mutum yanzu ban san abin da zan ce mishi ba, shi ba a taɓa sanin shi ba, amma rana ɗaya zama shak, wani har professor. Duk yan shekarun duk an zama kawai ka an shehunan malamai cikin shekaru 12 nan, in kaga irin shehunan da aka samu ba kaɗan ba ne. Shi kai ashe haka, ashe yana da sauƙi sauƙi, ashe shi ne muke fama da matsalar likitoci. Musamman mahauta mana kawai, duk a ba su certificate su je su yi tafi da duk a huta. Ashe shaka yana da sauƙi, ba kai karatu ba ka zama shaka. Kai abin da ban al'ajabi ba irin wanda bai zama shaka ba. Wani alƙali da rawaninsa na alƙali, shek ne, alƙali ne kuma. Ana wasan gargajiya sai yan tauri suka wuce suna kiɗan tauri, sai ya ce wa yeho, ya tsima ya tsima, ashe ɗan tauri ne. Haba, sai ya shiga kawai ya kama in so ƙaƙe kare da To kaga inda ake a da shi ɗan tauri kai. Da masu tallan gargajiya da yan mini aka ce ai duk wasu yanzu duk sun zama malamai. To wasu kuma an tutuwa sun yi kwasa nan da nan kai an yan shehunai. To kaga duk irin wannan saboda mene ana ganin dagowar addinin, to su ma su shigo su nasu addinin, ko ba lura da magana nan ba? Yawa, saboda su ma tun da yake abin ya zama haka nan, mutane suna so su raja ma addini, to a fito musu da addinin jabu a ce shine sahihi, a fito musu da shehunan jabu a ce su ne shehunai. Mutum mai karatu ya zama shek, kuma in ka lura shi fanko a addini, ba za ka je gidansa ka ga wani abu da ya kama da addini ba. Rayuwarsa bai ba abin da ya shafi addini a rayuwarsa, amma shine zai magana a da yawan addini, har ya ce a ji tsoron Allah. Yana wa'azi yana ce a ji tsoron Allah. Akan shirya da mutane mako an ce Mu'awiya yana fadansa, wasu shugaban wasu ƙabilu wajen guda 10 ɗaya ɗaya, wa'annan suka zo daga ƙabila kaza sun zo fadan Mu'awiya, suka ce ya amiral mu'minin, ittaqillah, ittaqillah, amirul mu'minin, ka ji tsoron Allah, ka sani cewa in ka mutu Allah zai tambaye ka, dole ne ka zaɓa mana magajinka kafin ka tafi, in ba ka ba Allah zai tambaye ka. Kuma wallahi in kai kuskure ka mutu baka zaɓa mana wanda zai gaje ka ba, wallahi za ka gama da Allah. Yace to ai ni wanda zan daɗe, waye bai san takawan Yazidu ba? Ga ilimi ga takawa. Ka ji tsoron Allah, kar ka tafi baka naɗa mana Yazidu ba, wanda ya fi kowa ilimi da takawa da tawali'u. To abin al'amarin ne, to al'amarin to ko haka kuka ce ana iya. Sai wannan kabilan su ma suka zo, amirin wanda sun fito waje, amirin ka ji tsoron Allah, suka maimaita su ma irin wancan. Wayannan har guda har kabilu 10 daban-daban, duk amirin mai ji tsoron Allah, kada ya tafi ya basu buwawi haka nan ba tare da ya masa Yazidu. To shi ne nan Mu'awiya da ya keɓe da Mugira bin Shu'ba ya ce nawa ka ba su suka yi wani aiki. Ya ce kowace kabila ne dinari 1000. Sai Mu'awiya ya ce amma sun sayar da lahirarsu da arha. Kaga sun san abin da suke, wa'annan sun sayar da lahirarsu da arha. To kaga irin wannan tsoron Allah da ke da sauke. Irin wa'annan ne sai a tsatsara. To wannan ka san yanzu ƴan suna ganin in suka yi ƴan saba yanzu suna ganin kamar suka ke dama akwai makirai irin ku sun yi dama can. Sun irin wa'annan. To yanzu ala dole addini ne za a fito da shi ta wani salo wanda kai zaka bi su kai musu bauta. Sahihin addini wanda suka ga cewa kai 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 in aka in ba aka sake mu wannan za a fito da addini. To duk da haka nan duk da haka abin da suke nan ba su zai gamsu ba dai sai an je an rugurguza ƙasar. Shine kuka abin da yanzu da suka yi. Da suka yi. Su kuma har yanzu suna ganin abin yana fazilin su ba yadda suke tsammani ba. Su sun ga duk abin da suke ma ƙasashe su wargaza su duk sun yi yawa za to yi kenan. Ko dai ba da ƙoƙari dama abin da ba ku yi ba shine ku je ku auka mata. Yanzu kun ji kun shiga kun auka. Tabbas kuma da kushi za ku samu. To shi imam yana da hangen nesa. Da hangen nesa aka abubuwan da su sai ta ba abubuwan da ka faɗa wanda nan gaba za su auku sai ka ta mamaki aka yi gano sai ka kuma sun faru ɗin. To alhamdulillah kuma bayan sa aka sami wanda ya tsaya kyam shi ma a tafarkinsa. Ko wani bayan da muke cewa mu mun ɗauka ainihin abin da shi imam da lokacin da aka ce bam ya tashi da sai da Khamenei aka ce sai ce ya sami rauni a hannunsa na dama, aka ce sai su jo da shukur. To mu sai muka ɗauka shi sai Khamenei zai ga bayanin imam. To ashe abin da ke nufi daban ne, cewa shi ta yaushe amma shi imam din ishara cewa wanda zai gaje shi hannunsa na dama zai zama ya sami rauni. Shi zai tafi kyam a tafarkinsa, alhamdulillah kuma ya tafi. Ya sha wahala kamar shekara da shekaru, amma kuma dai ƙarshe ya shahada. To wani abin da suke ta ganin kamar za su kawar ne har yanzu. To kullum duka wata magana ta kaga nana ta cewa to ku gane shi Imam Khomeini fa yana nan. Don fikirarsa ta nan. Ba a wuce fikirarsa ba, ba wani sabon fikira za a ba. Fikiran imam ita ce har yanzu take.
Abin da ya rage ma al'umma ita ce su ɗauki fikirar imam. Muna sha wannan ta muna cewa mutane suka ce wasu na neman kamar kowa ne ya sami Khomeini, sai ba ina ai hargitsi kenan kowa ko in aka sami Khomeini Khomeini ɗaya duk duniya nan take buƙata. Ta samu ko bata samu ba? Abin da ya rage ma kawai al'umma ta bi wannan huɗu. Fikirar tana nan rayayya, ita ce sai Khamenei ya tsora a kai kyam. Su sun ɗauka in ya tafi zai tafi kenan. Na sha ba malamai cewa wai wasu ce ai sun san tarihin addini, lokacin da annabin nasu ya mutu ba rigima akai ba akai shugabanci, wannan ma in ya rasu duk rigima za a yi zai wani. To sai suka yi haka nan bai faru. Yanzu ma sai suka ce ah to ai wannan shi ya tsaya kaman shi kuma ne ma ba bambanci, don aka kawar da shi ai ba za a samu wani ba, shi ke da komai zai rushe. Haka suka ɗauka. Calculation na kwana 4, yau kwana nawa, yau wata nawa, ba su da alaman kuma za su mafita. Suna neman yanzu a ce sun fita ne wai sun yi kai nasara. Ce to ai abin da ya kamata kawai ku ce kawai shi kenan wannan yaƙi mun riga mun yi nasara, mun murƙushe Iran, sai ku gudu. Kaga shi kenan kun gudu. Ya aka yi ce mun yi nasara, ba mun kawo sauyi ba, mun canza musu shugabanci ma yanzu ma duk ma Iran ma ta koma gidan jiya, ba ma ayin addini. To abu ɗayan ba su koma da ɗan sha ba kuma ba. Ya je ya sha shahanci. To wannan fa ba su iya ba. Su ma sun tani ba zai yi wakila. Duk abin da suke tsammani duk ya yi abin ya fazilin ɗinsu. To ba ku san al'amari na Allah ba, ba kuma za ku gane ba. Ba za su taɓa ganewa ba. Na san wasu abubuwa kana magana da mutane ba ganewa za su yi ba. Sai ka ce to shikenan, Allah ta'ala ya gaskiya da ke ce fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Idan zuciyar mutum ta makance, to shi inda ga irin su ƙwarƙwaro yana kallo, amma abin da yake gani daban ne. Shi abin da irin su yake gani suke gani, amma zuciyarsu ta maka, zukatansu makafi ne, su makafi ne a zuci. Makaho a zuci in ya ga abu a ido zai gan shi garau ne. In yi cin aka yi kaza za a yi kaza, in yi abin aka yi ya zama ya birkice mai sai kasa ganewa. Saboda mene? Da ina ɗaya na zai iya ganewa? Da zuciya. To zuciya ta makance. Shi sa kuma har abada kake ganin mutanen ba gane musu ke ba, saboda kullum su da ido suke kallo, zukatan sun makance, kuma ba za ta taɓa ganewa ba, saboda su kullum kallo su ake ake har yanzu abin bai wargaje ba, har yanzu abin bai wargaje ba. Domin zan yi muku magana in ka kawo abu gida, ɗazu na muku magana cewa shi imam yana bayanin cewa siyasan da ake magana shine na amirul mu'minin. To kun san akwai ɗan tsigigi guntun mugu ya cewa wai muna so ne mu mulki, amma maimakon mu kafa jam'iyya mu shiga siyasa mu tsaya zaɓe, sai muka ce wai addini. Shi kaga irin wannan makantar zuciya ke. Su a wurin su siyasa muke, muna son mulki ne, amma maimakon mu tsaya zaɓe sai muka zo muka ce ta addini za mu. Kuma ya ce ana neman irin na ɗan Fodiyo da irin na Khomeini aka yi ake na musu. To su ba su yadda ba. To yanzu gashi ya ci zaɓe ai. Haka su a fahimtar su kawai abin da suke ganewa shine kawai duniya ita iyakanta kenan, nan za a rayu, nan za a mutu, an gama, ba wani abu, a rayu kawai. Saboda haka ita ake nema, kuma kowa suna ganin ita yake hankoro. Haka a zaluman duniya suke ganin. Zaran ka ce musu addini sai su ce a yana neman abi shi ne. Haka suka gaya ma Annabi Musa, wato kuna son mu bi ku ne, iko ya zama hannunku, to ba za mu imani da ku. Haka masu ƙwarasha masu kaga wannan manzo yana neman ya sallar akan su ne a bi shi. Haka duk suka kalla duk wanda ya ce addini yana kana neman wato kai za a bi, to an ki waya. Shi ko abin da ke so a koma ga Allah ne, a koma ga Allah ne. Bai ce ku ya ku jama'a ku zo ku bi ni ba, ba ka ce ba ku zo ku bi Allah ne. An gane in an bi Allah ai an nufin kai ne shugaba da wayo ba. To idan kuka kashe shi ba kun hana shi shugabancin ba, to ku tsaya ku gani al'amarin ya tafi kenan kun kashe shi, sai ku kuma ya ci gaba. Ashe ba shi ba ne kenan, ashe ba shi ba ne kenan. To shi yasa kuma wanda ya zama fikiran imam, tunanin su imam ya tafi an gawa, to fikira tana nan har yanzu, kuma imam yana da rai. Don haka ne ma zaka ga wasu har yanzu ba su ƙyale shi ba, suna hujumi a kansa.
Saboda suna ganin yana nan, ana kuma ana jaddada fikiransa. Duniyan nan tana buƙatar komawa ga fikiran Imam, shine mafita gare ta. Kuma muna godiya ga Allah da ya sa ainihin tun da wurwuri mun fahimci wannan bawan Allah, mun fahimci irin da'awar da yake yi, ga kuma dama abin da muke ta hankoro kenan, sai muka gashi ya samu. A lokacin da ake tsammanin ba fata, sai ga fatan ya zo. To yanzu zan karkare kuma magana tun da dai na yi da cewa ainihin wasu na ganin suna ce mana wai ai ba zai yiwu, ai abin da ya faru a Iran ba zai yiwu a yana ba. Ai kai ba Khomeini ba ne kai, kuma nan babu da Ayatollah da yawan gaske, ba hauzozi. To ma ai tambayar kuma tun asali mu ce shi addinin nan shi dama addinin Maka ne, an gama? To Maka da Madina kawai, ba na duniya nan ba ne? To me yasa kuke tunanin a yau addinin sai a ce akwai na wata ƙasa? Ba ce muku addinin na wata ƙasa ne kuma bayan wata, na duniya nan ne. In ko ka ce mana ai ku ba ku da kaza, ba ku da kaza, ba ku, mu je, mu je, duk ba ku da kaza, ba ku da kaza, duk ba ku da kaza, ba ku da kaza, to mu je. To ba akwai kazan ba? Alal misali kamar shugaba da ke ce ba ku, wai kasan wasu kan ce ba mu da shugaba, shi ba ku dai da shugaba ne, ba ku da shugaba, ku ce ba ku da shugaba, amma mu kan ba mu da matsalar shugaba, muna da shugaba. Shugaban nan na Iran ne? Kun san waye shugaba? Ko kun san waye shugaba? Yawa, Sahibul Asr waz Zaman. To na ina, wani gari ne? Na al'umma gaba ɗaya ne. To ikonsa yana can ne ba koma bayan nan? Shi ne sultanar asar. Ba sultan ɗin wani gari ba. To in ka bi shi, shi ƙiyadarsa ba shi ne ƙiyadar da ya tafi ya samar da jamhuriyar musulunci ba. To khalas. An ce maka sai kayi naka ko kai ma kai sai kayi naka Khomeini ko kayi naka Ayatollah ɗin, ba dai akwai Ayatollah ba. An ce maka Ayatollah, sai akwai an ce maka ana yin Ayatollah ɗin gari ne. Tambaya, ana yin marji'in kowane gari ne? Idan akwai marji'i guda ɗaya, ko ma a ina yake, a Iran yake ko a Iraq ko a Lebanon ko a Afghanistan ko a ina, marji'i ne. To wa ya ce maka in za ka yi koyi da wannan marji'in sai a ce ai ba na garin ku ba ne? Dama rubuta maka aka ce marji'i sai na garin ku ko na kabilan ku. In kai Babarbare ne sai ka ce ina Ayatollah Borno Borno. Haka aka ce maka? Kar wani Babarbare ya ce da shi nake, ina ba da misali. To idan kai Bafulatani ne, za aka ce akwai Ayatollah Fulani ko akwai na ko na Nufe ko na sauransu. Ba abin da bai itisasi da kabila ko gari ba. An ce maka addini kuma kana ɗirkaniya. An ce maka addinin musulunci kana ta ɗirkaniya, wai kai garinku. Wannan ni'ima da Allah ta'ala ya so ya ba wannan al'umma, shi ya so ya ba da wannan bawan Allah, kuma ya sabi al'amari ya tabbata. Kamar yadda, tamaman kamar yadda ya so ya sanar da addini ga al'umma gaba ɗaya, duniya gaba ɗaya, ya aiko manzansa da shi. A wani gari manzon ya bayyana cikin wata kabila, amma na duk duniya ne. Hasan, na sha faɗan wannan wata magana da ni ba ina wurin, wani ne ke gaya mai, sun je lokaci irin bikin tunawa da juyin musulunci na Iran, wani ɗan shekarun baya. To sun je gidan Sayyid Khamenei, shi ne ke gaya masa, ya ce wannan al'amari Allah ne ya ga damar tabbatar da addini a nan. Inda ya ga damar ya tabbatar da shi a Italiya, ya tabbata. Inda Allah ta'ala ya so a yi juyin nan a Italiya, me zai hana a yi? Don aka yi na Italiyawa ne? Haka juyin musulunci na Iran ba na Iraniyawa ne, na al'umma ne gaba ɗaya. Ya kamata mutane su fahimci wannan. Su fahimci cewa wannan abu ne kuma na duka, ba wai sai ka ce ai wannan ai su Iran su kaza, kai ba Iran ba ne. To in ko haka nan ne, ka ce min Iran suna da annabinsu daban, kai ba naka ba ne. Suna da ubangijinsu daban, kai ba naka ba ne. Ka ce min haka. In kuma kai Shi'i ne, sunan ka Shi'i. To ka ce Sahibul Asr waz Zaman ɗin can ne, ba na nan ba.
San ɗirkaniya ne ko wannan ko? To Allah da ya tabbatar da addini bai tabbatar da shi ne ga duk duniyar nan, amma ya fara da nan ne, kuma da sannu zai tabbata ga duk duniya ne insha Allah, ba kuma da jimawa ba. Wannan alƙawari ne na Allah da muna fata Allah ta'ala ya gaggauta bayyanan da wanda daga bayyanan sai za a samu dukkan faraji. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahir.